Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman tsari daga sharrukan kawunanmu, daga kuma munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Na shaida cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, manzansa ne, sira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ku wanda kai imani da Allah da manzansa, ku ji tsoron Allah haqqa tuqatihi, mutukar jin tsoronsa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi halakakum min nafsin wahida wa halaka minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Yan uwa musulmai, sabbata fi Sunan Ibnu Majah, ya tabbata a cikin Sunanu Ibnu Majah, hadisin Ubaidullahi, Allah ya da shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man asbaha minkum mu'afan fi jasadihi, duk wanda ya wayi gari a cikinku lafiyansa kalau, ba abin da yake damunsa a jikinsa, ya waiga kasarsa lafiya kalau, garinsa lafiya kalau, inda hukutu yaumihi, a wajensa akwai abin da zai ci na yau, faka annama kuyi zallahu duniya, wannan mutum kamar an danka masa duniya ne gaba ɗaya, ba abin da yake damunsa. Ka tashi lafiyanka kalau, garinka lafiya kalau, kasarka lafiya kalau, kada da abincin da zaka ci a ranan, to alhamdulillahi, kamar an baka arzikin duniya ne. Wannan hadisi mai girma, yubayyinu lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hazihi ni'matul azima. Manzo Allah yana so ya gaya mana ne wata ni'ima mai girma da muka manta da ita, wanda duk wanda ya same ta to lalle ya samu alkhairi mai girma. Allazi razaqahu Allahu alafiyata, wanda Allah ya bashi lafiya, wa sihhata bi badanihi, kuma ya bashi lafiya cikakke a jikinsa. Wa hakaza atahu Allahu al-amna fi nafsihi wa fi qaumihi, Allah ya bashi aminci, zai kwanta kalau, ya tashi daga nan zuwa Sokoto lafiya kalau, ya dawo lafiya kalau, ya zagaya ta Kaduna lafiya kalau, ya bi ta Maiduguri ya dawo lafiya kalau. Wa fi qaumihi, a cikin jama'arsa kuma kowa ana zaune lafiya kalau. To wa atahu Allahu azza wa jalla qutu yawmihi, kuma Allah ya bashi abinda zai ci na ininsa. Fa haza ka annama khuyyiza lahu dunya, kamar Allah ya bashi duniya ne gaba ɗaya, ai jama'an lahu dunya bi akmaliha, kamar Allah ya ɗauki duk abin duniya ya baka ne. Wannan kira ne muke yi wa gwamnonin Nijeriya gaba ɗaya a bisa su san girman zaman lafiya. Duk duniya ba abin da ya kai zaman lafiya, kuma duk abin da yake kawo fitina, cece kuje da zage-zage da cin mutunci, shi yake kawo wa zaman lafiya. Duk fada asalinta daga baki ake farawa. Duk wata rigima a duniya tsakanin mutum biyu ne, tsakanin kasa da kasa ne, to rigima ce ta harshe, daga harshe ake fara ta. Rigima ce in ka gani ta tashi tsakanin kabilu ko addini, to daga harshe ne. Saboda haka a satin nan gwamna mai albarka, gwamnan Naija, ya yi kira mai ma'ana akan malamai, cewa duk malaman da suke kawo tashin hankali a masallatansu, suke zage-zage, suke cin mutuncin juna, suke raba kawunan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ya ba da umarni a rufe wannan masallacin, ya ba da umarni kuma a kama malamin a rufe shi. Na goyi bayan wannan 100%. Duk kuma musulmin da yake so a zauna lafiya, to dole ne sai ya samu wannan abu. Da duk abin da kake buƙata, in ba da zaman lafiya ba, ba za ka same ta ba. Kuma addini musulunci, ba addinin zaman lafiya irin addinin musulunci. Ba inda addini ya koyar da cin mutunci, ba inda addini ya koyar da zage-zage.
Ba inda addini ya yadda ma ka ci mutuncin dodo ma. Allah ya hana kar ka zagi dodo dodo. Allah yana cewa wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha aduwan bighairi ilmi. Kada ku zagi waɗanda suke bautawa wani Allah. Kai kafiri ne, Kirista mai bauta mai cewa Annabi Isa kafiri dan mutum, a ba anda Allah ya ce haka. Allah ya ce kar ku zage su. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi. Kada ku zagi waɗanda suke bautawa wani Allah, fa yasubbu Allaha aduwwan bighairi. Su kuma in sana kai ka zagi dodo, an tashi an zagi Ubangijinka original, to waye da asara? Kai ka zagi banza, an zagi naka mai kyau original, waye ke asara? To saboda haka Allah ya ce kar a zage su. Sannan kuma duk iya wa'azinka, duk malantanka, baka kai Annabi Musa da Haruna ba. Duk kafircin mutum a duniya a bayan Fir'auna yake. Duk kafircin mutum. Karshe ne abin da Fir'auna ya ce, ana rabbukumul a'ala. Duk allolin duniya in an hada, ya ce ni ne oga. Allah da ya halicci sama da kasa ya ce shi ma yana ƙarƙashin Fir'auna. Kaga bacin mutuncin da ya wuce wannan. Ya ce masa ma a sa masa sani, shi zai je kashe annabin Allah Annabi Musa. Ya ce Annabi Musa kawai kariya yake ta yi. A sa masa sani. Ba irin ɗagawa da bai yi ba. Amma da Allah subhanahu wata'ala zai aiki Annabi Musa da Haruna wajen Fir'auna, ku ji irin tarbiyyar da Allah ya bai wa manzannin Allah. To waye kai kuma malami? Izhaba ila fir'auna innahu taga. Ku je ku biyu, kai da Annabi Musa da Haruna, wajen Fir'auna, innahu taga, saboda yayi ɗagawa, ya ce shi Allah, ya ce shi ne ma Allah mafi girma, ya ce yana saukar da ruwa, ya ce yana halitta, yana kaza, duk ba abin da bai faɗa ba. Ya yi ɗagawa, amma ku je masa. To ya Ubangiji, in mun je me za mu ce? To in kun je kul ku ji ni, kar ku ce kai kafiri, kai mutumin banza, kai mu babu, ban sa ku wannan ba. In dai aiki nawa kuke yi, to idan kun je faqula lahu qawlan layyinan. In kun je ku gaya masa zance tausassa, zance tausassa mai laushi wanda ya fi tuwon laushi. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Da Allah ku dawo da hankalinku. Wallahi azimu, Allah ya san Fir'auna ba zai shiryu ba. Allah ya san Fir'auna halakakke ne. Amma ku dubi tsarin kira izuwa ga Allah. Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Shine malamai suka ce to in dai Allah zai cewa a gaya wa wanda ya ce ana rabbukumul a'ala qawlan layyinan, yaya kuma mutumin da ya ce subhana rabbiyal a'la? Shi wannan ya kamata in ka kwanta ma tukunan kai masa magana, saboda taushi, ka rinsuna masa, ka kwanta kana hawaye kafin nan kana yi masa magana. Wanda ya ce subhana rabbiyal a'la, in dai wanda ya ce ana rabbukumul a'la, Allah ya ce a gaya masa kaulan layyinan. Saboda haka ba inda aka kawo tashanci, ba inda aka kawo zage-zage, ba inda aka kawo cin mutunci, daga bakaran addini zuwa nasinta, duk ba inda aka sa zage-zage, babu shi. Karshe ma dai shi sayyidul wujudi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sahibul khuluqul azim, ma'abocin ɗabi'u kyawawa, wa innaka la'ala khuluqin azim. Shi in an zage shi ma bai arawa ba, in an ci mutuncinsa ma baya ramawa, baya zagi, baya cin mutunci. Wanda ya hana shi ya bashi, wanda ya daina zuwa wajensa shi ya sadar. Yau malanta haka ya koma, yau kira zuwa ga Allah haka ya koma. Abin mamaki, gwamna yana magana cewa duk malami, malamai masu irin wannan da'awan zai rufe masalan, sai wasu group, wasu kungiyoyi, sai hankalinsu ya tashi. Me na hankalinka zai tashi inda kai mai zaman lafiya ne, inda kai addini nan na musulunci ne kake buƙata? Abinda gwamna ya fada daidai ne. Kai fa malami, ba kai malami ba ma, manzan Allah shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, abin da ya ce ya yi far rasulu balligh ma unzila ilayka.
Ka isar da abin da muka sauko gare ka. Allah ya sake cewa a wani guri, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Kai ba za ka shiryar da wanda kaga dama ba, shiriya a hannun Ubangiji yake. Ya shiryar da wanda ya ga dama, ya batar da wanda ya ga dama, ya sa wanda ya ga dama a cikin wuta, wanda ya ga dama ya sa su aljanna. Me naka? Shi yasa Allah yake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ka kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka bil hikimati, da hikima, wal mau'izatul hasana, da kuma kyawawan wa'azozi. Kaga baya daga cikin kyawawan wa'azoji, wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane kar a bi shi sallah, wane kar a yi masa kaza, wane dan bid'a ne, ka zo ka rikitar da al'umma manzon Allah. Manzon Allah ya yi shekara 23 ana saukar masa da wahayi, yana kira zuwa ga Ubangiji. Manzon Allah ya yi kokuwa saboda mutum ɗaya ya musulunta. Amma kai ka ci ka koshi, ka ci shinkafa da kaza, tumbinka yayin dan, sai ka dubi al'umma dubbai ka ce musu kafirai, mushrikai, kawai saboda bambancin fahimta. Saboda bambancin fahimta. Kuma tun da ka bayyana a duniya, da ka zo baka canja sallan da wayannan yan bidiyan suke yi ba, baka canja azumin da wayannan yan bidiyan suke yi ba, baka canja hajjin da wayannan kafiran suke yi ba. Kuma kai ne wanda ka zo daga ƙarshe, shekaran ka kaf da ka bayyanan addinin ka shekara 48 maximum. To wayancan shekara 1000 da wani abu da ake ibada, duk akan wannan tafarkin wanda kake kafurtawa suke. Kaga da ce kace wayannan kafirai ne. Juma'a da muke yi biyu, idan ka zo ka ce a karya ne, huɗu ake yi, kamar azhar ne shi ma baka canja ba, na yan bidiyan shi kake yi. Azhar da muke huɗu shi ma kai ma kake yi huɗu, la'asar da muke yi huɗu shi kake yi huɗu, magariba da muke uku shi kake yi uku, isha'i da muke yi huɗu shi kake yi huɗu, asubahi da muke yi biyu shi ma kai ma biyu kake yi. Alkibulan mu ɗaya, hajjin mu ɗaya, watan Ramadan mu ɗaya. Saboda haka gwamna har da ya ambaci wasu ma ya ce Lakurawa. To kai dan Izala, kai balakure ne? Me yasa ka sargu? In dai kai ba balakure ba ne, balakure nan dabi'unsu kamar na Boko Haram suke, suna har kashe mutane. Shi yasa gwamna wanda Allah ya ɗaura masa nauyin ya kare rayukan al'ummarsa ya ce bai yadda da wannan rabe-raben kan ba. Allah kuma kira ne na Ubangiji. Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraku. Dukkan ku musulmai ku yi kamu da igiyar Ubangiji guda ɗaya, wala tafarraku, kada ku rarrabu, in ji Allah. Amma dan Izala ya ce bai yadda da wannan ayan ba, shi dole sai an rarrabu, dole kowa sai ya yi masallacinsa, dole kowa ya kan ba sa ma bin ya dala addini ka ne. Shi mai addinin ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, gaba ɗayan ku musulmai ku yi kamu da igiyar Ubangiji guda ɗaya, wala tafarraku, kada ku rarrabu, in ji Allah. Amma ɗan Izala tun da ya zo ce shi bai yadda ba, ya ware masallacinsa, ya ware karatunsa, ya ware addininsa, ya ce sauran duk ba musulmai ba ne, kar a bi wayan nan sallah, kar a bi wayan nan. Ba shi da aya, ba shi da hadisi akan wayan nan, illa hawan nafsu. A fara'aita man ittahaza ilahahu hawahu. Kawai son zuciya ne. Ba za ka ci yankan wane ba, to kai waye? Kai Allah ne ko kai annabi ne? Ba za ka bi wannan sallan ba, waye ce sallan ka din karbabbiya ce? Wa ya faɗa? Kai ma fa yadda muke bandin bandin bainal haufi war raja'i, kai ma baka san makomarka ba. Shine abin da duk yake tayar min da hankali akan da'awar Izala, da zai dubi musulmi ya ce masa kafiri, wanda shi kuma bai san makomarsa ba. Ni da nake magana ban san makomana ba a lahira a ranar gobe kiyama. Kawai kyakkyawan zato muke yi, Allah ya gafarta mana, Allah ya samu shiga aljanna. Kuma duk wani malami bai wuce irin nawa zaton ba. Duk wani malami, ba wanda zai ce maka yau a duniyar nan shi dan aljanna ne, ba wanda zai ce maka kungiyarsa yan aljanna ne, ba wanda zai ce maka su ne shiryayyu, babu shi. Kuma inda zaka san shirya a wajen Allah yake, wanda ya reni manzan Allah, babban manzan Allah Abu Lahab dan wuta. Wai ka gane shirya daga wajen Allah yake, katanga katanga da katanga tsakaninsa da manzan Allah, kuma babban manzan Allah ne, har sura sukutun Allah ya saukar a kansa. Kaga shirya inda son Samu ne ya kamata duk babbanni manzon Allah ce su ma musulmai ne, duk zuriyar manzon Allah su ma musulmai ne. Haka Annabi Ibrahim babbansa shi ma arne ne. Wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, kafiri ne Azara. To saboda haka ashe abin ba zabin ka ba ne, kai da Allah ya yi ka musulmi, kai da ya yi ka yadda da manzon Allah, kana sallah, kana azumi, kana zaka, ka gode wa Allah. Sauran ƴan uwanka ka yi musu fatan alkhairi. Haslatani ma fauka kuma shay'un min alkhairi. Abubuwa guda biyu in ji manzo Allah ba abin da ya kai su alkhairi: husnu zannu billah wa husnu zannu li ibadillah. Kai wa Allah kyakkyawan zato cewa kai alhamdulillah ni ɗin nan fa zan fi Dangote ma nan gaba kuɗi. Kai wa Allah kullum wannan zato, saboda arziki a wajen Allah yake. Kai wa Allah kyakkyawan zato, alhamdulillah ni ɗin nan insha Allah ta'ala dan aljanna ne. Kar kai jefa kanka wuta, kar ka janja kai wa kullum Allah mummuna, kai mu kan ai kawai mun roko ne me a kar kai wa Allah wannan zato. Sannan kai wa bayinsa kyakkyawan zato cewa kowa ma musulmin duniya zai shiga aljanna. Ba naka ba ne, ba na gidanku ba ne, ba na babanka ba ne aljanna. Me bakin cikinka? Aljanna kuma ba kamar duniya ba ne a ce wannan fa ya shiga fulot ɗina ku tafi wajen alkali ai ta rigima. Da Allah ya tashi yin aljanna, duk wani wanda ya shigo duniya ko a ranan ya koma yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. La ilaha illallah. Balle ka ce wani zai maka bakin ciki a lahira zai je zauna a gidanka. Kowa ko ɗugan manni ne ko barinsa aka yi, yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. Shi yasa Allah ke cewa fariqan fil jannati wa fariqan fis sa'ir. In ka je wuta ba gidan Abu Lahab zaka je ba, ba gidan Fir'auna zaka je ba, a'a kana da gidanka wanda Allah ya tanada maka. Saboda haka ake so ka rufe wannan gidan kar ka je ka shiga. In ka shiga aljanna kana da gidanka wanda tun fil azal Allah ya yi da sunanka da matayenka da gidajenka da bohol naka da motocinka da bayinka, duk suna nan suna jiranka. In ma ka zabi na aljannan, inna hadainahu sabila, in ma shakiran wa in ma kahura. To me bakin cikinka? Billahi lazi la ilaha illa in Allah zai sa duk mutanen duniya aljanna, ni ba zan ji haushi ba. Ba ni na halicce su ba, ba bayina ba ne. Me bakin ciki na a ciki? Ni da kawai kokori na inga in shiga kawai ni din tukun na farko. Wallahi ni shine damuwa na, ba damuwa na da wani ya shiga ko dan izala in ka shiga aljanna ba ruwa na, wannan kai ta shafa. In Allah zai sa dan China ba America ko George Bush Allah zai sa shi aljanna ba naka. Fir'auna ne yanzu muke magana, in Allah zai sa shi aljanna me naka? Ba naka a ciki. Lokacin da Allah zai halicce shi bai shawara da kai ba. Saboda haka wannan abun muna kiran gwamnonin Nigeria su sa wannan doka. Amma a yanzu ba a haifi ɗan da zai zo ya zage ni, ni ba zan rama ba. Ba a haifi ɗan da zai zagi ɗarika na, ni kuma ba zan zagi izalansa ba. Ba a haife shi ba. Kuma Allah ya ban daman wannan ɗin. Allah ya ban daman wannan ɗin. In an yi maka karama Allah ya ba da dama, amma kai kar ka fara. Kai kar ka fara. Shi yasa Allah ke cewa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal lamfa bil lamfi wal luzna bil luzni was sinna bis sinni wa juruha qisas. In an cire maka ido, Allah ya baka dama ka ce ka cire idon mutumin. Ido bai fi ido ba. In an cire maka kunne, Allah ya ce kai maka yanke na mutumin, kunnensa bai fi naka ba, dan a zauna lafiya. In wani ya cire maka hakori, kai maka cire nasa. One one. Shikenan gobe wani ba zai cire na wani ba. An fahimta zancen? To wannan shi ne musulunci. Amma kai ba a so ka fara cirewa wani. Saboda haka ni iya abin da ba zan yi maka ba, ni ba zan yi maka sharri ba kamar yadda kake mana sharri. A zaman nan, a kasan nan ba mu san wani Ibnu Taymiyya ba sai da yan izala suka masa wa Shehu Tijani, Shehu Ibrahim da cin mutuncin bayin Allah. A nan muje muka kwakulo muka san waye Ibnu Taymiyya. Karshe ma muka samu Ibnu Taymiyya yanzu kamar akuya a daure shi a prison, jibi ya fita, gata a sake sashi, ya yi tabagora a cikin addini, a sake rufe shi, ya ci watanni ko shekaru ya fita. Daga baya kuma ya sake wani tabargazan a addini ya koma prison. Karshe dai ma a cikin prison ya mutu. Yanzu in ba kun taba mu ba, ina ruwan mu da mu je mu binciki wayannan abu? Ina ruwan mu?
Ƙarshe ma muka je muka binciko, tuzuru ne, tun da ya zo bai taba yin aure ba ya koma. Duk mun je mun binciko, mun binciko ran da ya mutu, ruwan wankan gawansa sai da aka ɗauka aka shanye, magaryan da aka cuccuda shi aka ɗauka aka cinye. Wanda kake takama da shi, duk mun je mun karanta labari. Kuma wa suka rubuta? Almajiransa Ibnu Kasir, su Ibnu abin Ibnu Qayyim. To saboda haka ba ruwan wani da wani a addini. Kuma dokar kasa ta bani dama, in Salatul Fati ita ce nace Allah na, dokan kasa ya bani dama in bauta wa Salatul Fati. Kuma dokar kasa ta hana ka zagi Salatul Fatihi na. To wannan da Allah akwai zaman lafiya da ya wuce wannan? Ba abin da ya wuce wannan. Kuma manzon Allah yake cewa man qala li sabihi ya kafir faqad ba'a biha bi ahadihima. Duk wanda ya kafirta wani dan uwansa musulmi, wannan kalman manzon Allah ya ce ba ta fadowa kasa banza. Idan ta zo yanzu ba gashi ina huɗu ba, na yi shahada, na yadda da Allah, na yadda da manzon Allah. Yanzu za mu yi sallan Juma'a, kafirci in ya zo sai ya yi kewaya, ya yi scanning, ya ga ba kafircin a jikina, ba zai zauna ba. Amma in ya samu cewa akwai kafirci a jikina, zai zauna. Amma in babu, back to sender direct. Kai da kafirta ko kai musulmi ne, in ya zo zai kafirta ka ya zauna saboda ka kafirta musulmi. Da Allah akwai kalma mai hasari irin wannan? Amma musulmi zai jefi dan uwansa musulmi da kalman kafirci, kar a bi shi sallah. Manzo Allah na cewa sallu halfa man kala la ilaha illallah. Ku yi sallah a bayan duk mutumin da ya ce la ilaha illallah. Yan iza suka ce ba su yarda da wannan hadisin ba. Allah ya ce wa kulu mimma zukira smullahi alaihi, ku ci abin da duk aka ambaci sunana. Dan Izala ce shi ba ruwansa da wannan aya. Sai dai dan Izala dan kwana shekarun baya ba, sai an je Numan, billahi la ila duk ajimata duk Yola ba musulmai, sai an je Numan za a ɗauko nama a zo. Amma da duniyan yayi sanani, su ma sun bari. Ka fahimci zancen? To saboda haka me yasa zaka wahalar da mutuminka a kanka? Allah ya ce wala taqulu liman yalqa ilaykum salama lasta mu'minan. Allah ya ce duk mutumin da ya zo ya ce maka assalamu alaikum, ka karɓa, karka ce shi ba mumini ba ne. Wayannan da suka zo suka ce ba su yadda ba, in ba a junansu ba, ba za su yi sallama ba. Yanzu inda za ka je ka gaya ba kurde salamu alaikum, har yau wallahi ba sa karɓa, har yau. Manzo Allah yana cewa, an tambaye shi ayyu islam afdalu, wane musulunci ne mafifici? Manzo Allah ya ce tu'imu ta'ama wa tuqri'u salama ala man arrafta wa man lam ta'rif. Ka ciyar da abinci. A musulunci ba abin da ya kai wannan daraja. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukuran. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakun minal musallina wa lam nakun nut'imul miskina. Ciyarwa ba abin da ya kai shi. Na biyu, tukuri'u salama, ka daidaita sallama. Duk wanda ka gani, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, shikenan magana ya kare. Musulmi dan ba ruwanka da shi waye, ba ruwanka ba. Allah bai sa maka kai wa wani hisabi ba a nan duniya, babu shi. Amma ka sarkaka kanka, kai ne ka ce Ahlus sunna, kai ne ka ce kitabu wa sunna, kai ne kaza, kai ne. Amma kuma Allah ya jarrabe su nan an ji maka dan in ka masa za ce to an kama ustaz kaza da yarinya fa a cikin islamiyya. Ka gane cewa kai ba sarkakakke ba ne. An ji maka nan za a ce to ustaz ba ya ci kuɗin makami. An ji maka nan za a ce an ba wa wane fa amana ya zo ya raba shinkafa, bai raba ba. To ina ka raba kallahu? Shi yasa manzala cewa attaqwa hahuna, tsoron Allah a zuciya yake, ba rawani ba ne, ba alkebba ba ne, ba malanta ba ne aka raba kalakar a rudar da kai, ba dogon gemu ba ne, ba dangale wando ba ne. Attaqwa hahuna, imani tsoron Allah a zuciya take. Saboda haka duk duniya ba abin da ya kai zaman lafiya. Ya kamata musulmai lokaci yayi da a zo a haɗa kai, a haɗu, a daina zage-zage, a daina cin mutunci, a daina tozarta juna. Allah bai ya farin ciki da wannan addini. Allah yana cewa la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Babu tilas a addini. Wanda ya ga dama yayi abin da ya ga dama, ya je lahira tana jiransa. Kawai kai dai nasiha za ka yi, wane eh zina haramun ne, shan giya haramun ne, musulmai ku gane kaza, Allah ya hana kaza, manzo Allah ya hana kaza, Allah ya ce ku yi kaza. Wannan shine saƙon malami.
Saboda haka, yan uwa musulmi, abinda muka samu ka ɗauko wannan huɗu ba, muna jaddada wa gwamnonin Nigeria da shugaban kasa wannan dokan ya zama doka. Kiristoci sun fi mu yawa, a ma'ana yawan firak, yawan rabe-rabe. Su ma suna da ɗariku daban-daban, amma ba za ka gani wani fasto ya fito yana zagin wani fasto ba. Ba za ka ji wani fasto ya fito yana cin mutuncin wani fasto ba. Amma yau in ka leka social media, wannan malami ya zagi wannan, wannan ya ci mutunci wannan, ya yi kaza, wannan ya yi kaza. Saboda haka ba addini ba ne. Mun zana cewa al-mu'min lil mu'min, mu'min da mu'mini, kal bunyan, kamar gini ne, ya shukku ba'duhum ba'dan, suna ƙarfafa sashin su da sashin su. Mumini da mumini kal jasadu wahid, kamar jiki ɗaya ne. Idan idonka yana ciwo, sai jiki gaba ɗaya ya ɗauki zazzaɓi. Haka muminai suke, ‘yan uwan juna. Ka dubi sahabbai lokacin da almuhajirun suka koma wajen Ansar Madina, Ansar sai ya dubi bahajir ya ce, "Zo, manzan Allah ya haɗa ni da kai, kai ne ɗan uwana wanda ya kafi uwa ɗaya uba ɗaya." Sai ya kama shi ya tafi gidansa da shi, ya ce, "Wannan gidana ne, na raba biyu, na baka rabi, ni ma na ɗauki rabi. Abincin gidana na raba shi biyu, ka ɗauki rabi, in ɗauki rabi. Zo mu je gona, na raba biyu, ka ɗauki rabi, in ɗauki mano, kai noma ka samu abin da za ka yi sana'a." Wannan shine yan uwantaka da muka sani na musulunci. Amma dan uwanka musulmi ka ce mata assalamu alaikum, ba zai karɓa ba. Dan uwanka musulmi a ce kad qamati salatu, ba zai bi ka sallah ba. To wanda ya ce ba zai bi ka sallah ba, wanda ka yi masa sallama ba zai karɓa ba, in ya samu dama sai ya kashe ka. Wanda ya ce maka kai kafiri ne, sai ya kashe ka. Kuma duk ya faru a Nigeria mun gani. Mutum zai sa bom ya shiga masallaci ya ɗana a inda ake cewa Allahu Akbar, shi ma wai zai zo kuma zai kashe masallatan fa, wai yana Allahu Akbar. Kuma duk wannan fitina wa suka kawo mana? Muna so da ba ma so, su wayan nan Wahabiyawa, su wayan nan Ahlu Sunna, su suka kawo mana a tarihin duniya kaf. Ka je ka bincika, yau duniya ba a buya, ka je ka yi googling waye Muhammadu ibn Abdul Wahab. Tabargazan da ya yi, kashe-kashen da ya fi na Shekau, kuma ba arna ya kashe ba, ba kafirai ya shiga ba, musulmai 'yan uwansa ya kashe, kuma shi ne babban malami su a duniya. To duk kai ma in ka faɗa, ni ma ina da abin da zan faɗa. To me ya kamata kai? Ka riƙe naka. Tsakaninmu da kafirai ma Allah ya ce lakum dinukum waliyadini. Kai ka je ka yi izalanka, ka bari ni ma in yi ɗarikan da na fahimta, wannan ya je ya yi shi'ansa da ya fahimta. Kowa zai je lahira ya girbi abin da ya shuka. Shikenan, baka da wuta, baka da aljanna. Amma idan ka zo nasiha, to ƴan uwa, kar a zagi sahabbai. Sahabbai mutanen kirki ne, amma banda kafurta su, banda zagin su. A cikin ɗarika in akwai abin da ana yi ba daidai ba, eh lalle abu kaza da ake yi ba daidai ba ne, abu kaza Allah ya ce, abu kaza Annabi ya ce, abu kaza. Saboda haka ƴan uwa, bari in gaya muku magana ta ƙarshe. Duk duniya, duk duniya ba gidan da za ka shiga baka samu wani tababbe ba, kuma baka samu wani shiryayye ba. Duk anguwa in ka shiga za ka samu wani batacce, za ka samu wani wasu shiryayyu. Duk gari akwai batattu, akwai shiryayyu. A cikin 'yan izala akwai batattu, akwai shiryayyu. A cikin 'yan ɗarika akwai batattu, akwai shiryayyu. Akwai cikin 'yan shi'a za ka samu akwai batattu, akwai shiryayyu. Wani ɗin nan gaba ne Allah zai shiryar da shi. Saboda me? Ƙarshen mutum ake dubawa, ba farkonsa ba. Saboda haka mai wa juna kyakkyawan zato. Addini ba naka ba ne, addini na Allah. Shi mai addini din ya ce a haɗa kai, shi mai addini ya ce mu taru mu ci abinci, shi mai addini ya ce mu taru mu yi sallah, shi mai addini ya ce mu taru mu yi jana'iza, shi mai addini shi ya ce mu taru mu yi aure. Mu haɗa kai, mu so juna. Attahaba fillahi. Sab'atun yuzilluhum la yawma la zilla illa zilluhu. Akwai mutane guda bakwai da Allah zai inuwantar da su a lahira. A cikin mutane bakwai akwai attahaba fillah, wanda suke son juna dan Allah. Ijtama'a fillah wa tafarraqa fillah. Saboda haka yan uwa, daga nan za mu saya. Ba abin da ya kai zaman lafiya. Hausa suka ce zaman lafiya ya fi ɗan sarki. Sarkin ya ce ya fi sarki ma. Dan billahi lazi mun gani a ƙasar na sarakunan nawa suka bar garinsu suka yi gudun hijira. Me ya kore su? Rashin zaman lafiya ne. Shugaban kasa su kutum an kore shi a ƙasa. Me ya kawo? Rashin zaman lafiya ne. Saboda haka shekarun baya sai an caji mutum kafin ya shiga masallaci. Kafin tsoron kafiri muke ji, tsoron wani mushriki, tsoron wani ar'a, tsoron wani musulmi dan uwanmu zai zo da bom ya kashe mu muke ji. Saboda haka ashe in gwamna ya ce To zai kawo ƙarshen wannan abun. In dai malami mutumin kirki ne, to ya kamata ya goyi bayan gwamnan da ya ce zai kawo ƙarshen ta'addanci, zai kawo zaman lafiya, zai kawo haɗin kai a tsakanin al'ummar musulmai. To ba gwamnan da muke buƙata irin gwamnan Niger. Kuma duk gwamnan da bai sauke wannan nauyin ba, sai Allah ya tambaye shi a ranar kiyama: yaya ka bari al'ummanka suka lalace? Yaya al'ummanka suka lalace baka yi komai a kansu ba? Shi yasa manzo Allah ke cewa man ra'a minkumul munkar falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati wa bi lisanihi, fa in lam yastati wa bi qalbi, fa innahu adhaful iman. Saboda haka kuna da ƙarfin ku canja abu da hannunku a ku gwamnoni. Mu kuma muna da faɗa. In mutum ya yi daidai mu faɗa. In ma ba za ka iya faɗan ba, in ka faɗa zai zama ka bala'i. Sai manzo Allah ya ce to kaki abin a cikin zuciyarka. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.